Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta dai shirin da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Kundin Ƙaddarata wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. To idan masu sauraro za su iya tunawa, mun kwana ne a inda muka je bayan da Muktar ya kwana a ɗakin Fa'iza. Ta shigo ɗakin Sumayya tana neman abincin da za ta karya. To a nan ne muka tsaya, yanzu ne za mu ɗora. Yau kam da ta ɗora girkinta, zama ta yi cikin kicin ɗin tana kallo cikin wayarta har ta kammala girkin nata. Duk da cewa yau ɗin akwai sauƙin zirga-zirgar, Fa'iza tana ɗaka tana jinya. Yau daga ita har yaranta sun wataya abinsu. Yau ma tare suka ci abincin dare, sai dai babu Fa'izar, don tun Sumayyan bata jima da kammalawa ba ta fito ta kamfata ta fice. Ita kam Sumayyan mamakin shegen cin abinci na irin na Fa'iza take. Abin jiya aka so a maimaita, ko kuma na ce har ma ya wuce na jiyan. Don kusan har da dambe ya so karewa tsakanin Fa'izan da Muktar ɗin. Ba wai don tana burge shi ko abinta ya ɗaɗa shi da ƙasa ba ne ya sanya shi dagewa ko kaɗan, yana so ne ta bambance tsakanin aya da tsakuwa. Yana so ne ya dasa mata ƙin abin ta yadda ba za ta sake marmari ko gigin neman sa ba. Iya wuya kam ta sha ta, don har ta so ta zarta ta jiya. Kamar jiya haka ya yi fitarsa da asuba, sai dai wannan karon a masallaci ya yi zamansa har gari ya ida wayewa. Shi kaɗai ya dinga murmushi saboda ya san ya gama koya mata lesson. Tun daga ranar ta shiga kulle ƙofarta. Dariya ya dinga yi cikin zuciyarsa yana faɗin, ta ɗauka wani damuwa aka yi da abinta, bata san ko giyar wake na sha ba zan sake raɓar ta ba. Kewar Sumayyansa ce kawai take damunsa. Sam Fa'izan bata a cikin lissafinsa. Har ta ƙarasa cinye kwanakinta bata sake yarda ya kwana a ɗakinta ba. Haka nan Sumayyan ma ƙin yarda take ganin cewa ba kwanakinta ba ne. Bugu da ƙari kuma Maman Nana na tsuma ta, so take ta daidaita tunanin Muktar ɗin a duk lokacin da ya dawo hannunta. Ran da zai dawo ɗakin tun safe take jin nishaɗi, ta shiga ɗakinsa ta masa gyaran tsaf lungu da saƙo, ta ƙalƙale ko'ina sai da ta kammala duk wani abu da ya dace sannan ta zauna tana jiran zuwan yammaci. Tana kan kujerar falonta kwance bayan sallar azahar tana hutawa ta ji sallama ƙofar gida. Saukowa ta yi ta sanya hijabinta don ganin waye, don ta sani cewa ko ɗigewa mai yin sallamar zai yi ba amsawa ko sauraren sa Fa'iza za ta yi ba. Abdulrahman ne, ɗa ga ƙanin mahaifin Muktar, gefensa ƙanwarsa ce Bahijja wadda za ta yi shekaru 15. Fuskarta ƙunshe da fara'a ta yi masa iso kan ya shigo, ta juya ya bi bayanta. Daidai lokacin da Fa'iza ke shimfiɗa tabarma a tsakar gida, da alamu zama za ta yi, abin da bata taɓa ganin Fa'izar ta yi ba tsawon kwanaki 8 da zuwanta gidan. Da kallo ta bi su suna gab da shigewa ɗakin. Sumayyan ta rabka salati. Meye haka za ki kama ki shigo mana da gardi cikin gida? Waiwayowa suka yi dukkansu suna duban ta. Gyara maganarki, ƙani yake ga Muktar. Mu je Bahijja, ta faɗa tana ɗage musu labulen suka shige. Ruwa ta gabatar musu da lemo wanda ta tanada cikin kula ɗinta saboda Muktar. Kasancewar ya musu yawa ya sa su ma suka samu rabonsu. Mutanen Misira, ka ga ko yadda ka koma Abdulrahman, yaushe ka dawo ne? Sumayya ta tambaya tana murmushi. Karatu ya tafi yi ƙasar Misira saboda scholarship da ya samu daga gwamnatin tarayya. Kasancewarsa haziƙin ɗalibi cikin ɗaliban da ke jihar wanda ke karantar fannin da ya shafi addinin Musulunci. Shekararsa 5 da tafiya sai yau ya dawo. A lokacin da ya tafi ɗin shekararta 1 da aure da Muktar. Da gidansu jikin gidan Muktar ɗin yake kafin su tashi. Wani lokacin idan Muktar ɗin na son fita kuma bai so ta fita, Abdulrahman ɗin yake kira ya taya ta zama. Hakan ne yasa suka saba har ya zama kamar wani abokin wasanta. A lokacin duka-duka shekararsa 17 shi ma. Ruwan da yake sha ya ajiye yana faɗin, kwana na 3 kenan. Ashe Yaya Muktar bai gaya miki ba kenan? Kai take girgizawa. Bai gaya min ba kam, ina ga ya sha'afa. Ya manta kam, irin wannan mace da ya ajiye haka a gidansa babu kan gado, cewar Bahijja. Don ita ta ƙulu da abin da ta musu. Murmushi Sumayya kawai ta yi. Abdulrahman ya ce, ita ce matar da aka ce ya kuma aura? Kai Sumayya ta gyaɗa masa sai ya ce, Masha Allah, Allah to ya baku zaman lafiya. Lokacin ina Misira ai mun yi waya da Alhaji yake gaya mun, don a lokacin ana ta rikici ya Muktar ya kai ƙarar Umma Yohanasu.
Kai kawai ta kuma jinjinawa cikin mamaki ɗin ita bata ma san ya kai ƙarar ba. Hira suka sha sosai suka tuttuna baya, sai wajen ƙarfe 3 suka yi mata sallama suka tafi. Bayan Abdulrahman ya bata kyautar abaya har guda biyu masu kyau, ta rako su har soro tana musu godiya tare da bawa Bahijja 500 ta ce ta hau mota. Ko da ta dawo Fa'izan na zaune har yanzu a tsakar gidan, duka hirar da suka yi da alama na cikin kunnenta. Alwala ta ɗaura ta yi sallar la'asar, sannan ta shiga kicin ta soma hidimar ɗora sanwar dare. Ta shiga ta fita, ta shiga ta fita, ta yi hakan ya kusa sau biyar. Ganin haka ya sanya Sumayya ta yi zamanta kicin ɗin ta ƙi komawa ɗaki saboda gujewa sake afkuwar abin da ya faru ran nan. Sai da ta gama komai ta kwashe nasu zuwa ɗakinta sannan ta bar kicin ɗin. Sam bata nuna Fa'iza wanka za ta shiga ba saboda ta gama gane ta tsaf. Bata tashi shigewa bayan gidan ta banke ƙofa sai ta ga tana shirye-shiryen shiga wanka. Sai da ta fito ta ji Fa'izan na ta jan ƙwafa da tsaki, ta yi dariya cikin ranta ta shige ɗakinta ta hau shiryawa. Kan idanunta ta tarbi Muktar wanda sai da ta gwammace ta yi komawar ta ɗaki, don kuwa yana gama ajiye babur ɗinsa ya sungumi abarsa kamar yadda suka saba a da can baya kafin ƙara aurensa, ya dinga juyi da ita yana faɗin, "Masha Allah mai sumi kyau kenan." Duk da kunya ta ɗan kama ta sai da ta basar. Ta gaban Fa'izan ya wuce da ita. Duk yadda ta so ƙunshe dariyarta ko don Fa'iza, amma ina, abin ya faskara. Haka ya sanya ta ta dinga ƙyalƙyala dariya tana roƙonsa ya bari. Da ƙyar ta samu ta tsaida shi tana goge ƙwallar da ta haɗa. Kunnenta ya kai bakinsa ya raɗa mata wata magana da ta sanya ta jin kunya har ta rufe fuskarta da tafin hannunta. Ga mamakinsu sai ga Fa'izan ta zo cin abincin dare. Duk da Sumayyan ba ta so hakan ba, amma ta basar saboda kada ta ga kamar ta wulaƙanta ta. Shi kuma ya zo wuya domin har wata shigar ya sanya Sumayyan ta sake masa cikin ƙananun kaya. Suna kammala ci ta ja gefe ta sake sabon zama. Da ido Muktar ya bi ta sannan ya ɗauke kansa ya ci gaba da abin da yake. Ba ƙaramin tsanar falon ta yi ba saboda yadda ya kere nata, amma ta gwammace ta yi ta zama ciki ko banza ta musguna musu ta hana su sakewa. Gefensa Sumayyan ta dawo ta zauna tana kallon yadda yake shigar da wasu bayanai cikin sabuwar laptop ɗin shi da ya siyo. Tana da sha'awarta sosai, hakan ya sanya ya saki aikin da yake yana koya mata. Sosai ta ƙulu, amma hakan bai sa ta bar ɗakin ba har suka kammala. Ya miƙe ya fita, cikin 'yan mintuna ya dawo, yana shigowa falon ya sunkuce ta kamar ɗazu har ya kai bakin ƙofar ɗakin gadon ya waiwayo ya dube ta. Idan kin gama abin da kike yi ki rufe mana ƙofar, sai da safe, ya faɗa yana shigewa da gayya ya dinga takalo Sumayyan har sai da ya fuskanci ta fice musu daga falon ta hanyar dukan kujera tare da banko ƙofar, sannan ya saki murmushin mugunta yana saukowa daga gadon don ya rufe ɗakin. Riƙo hannunsa Sumayya ta yi tana masa kallo ƙasa-ƙasa. Kai ko? Ba a haka Yaya Muktar fa. Na san da gayya kake komai. Murmushi ya saki har yana fidda sauti sannan ya ce, ko ma me na yi ita ta ja ma kanta. Ta yaya haka kurum za ka dage sai ka cusa kanka inda ba ka da muhalli? Sai ka yi zaman aure a inda ba a da muradinka? Ya faɗa yana sauka daga gadon tare da cewa, jira ni na zo sai mu yi hirar sosai, ya faɗi yana kashe mata ido ɗaya. Dariya ta saka. Wani irin zama ne yake wakana a tsakaninsu. Cikin abin da bai wuce sati 3 ba gaba ɗaya Fa'iza babu layin da bata karaɗe ba neman ƙawa, kasancewar duka maƙotan nasu mutanen Sumayya ne. Hakan ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba. Bilhaƙƙi bata ƙaunar Sumayya ko wani abu da ya dangance ta. Hatta da yaran da ke shigowa gun Sumayyan Fa'iza ƙorafi take a kansu. Idan ta so tana iya korar su. Wani lokacin idan kan idon Sumayyan ne ta hana su tafiya, tsoronta yaran ke ji, hakan ya sanya wasu daga cikin suka janye shigowa. Mutum ce ita ta jama'a, hakan ya sanya idan Fa'izan na son yawonta sai dai ta yi uwar tafiya zuwa can bayan layinsu. Tunda ta zo gidan bata taɓa ɗaukar tsintsiya da sunan shara ba baya ga ɗakinta. Ko da don girkinta ne da ta kammala za ta bar wajen yadda yake ta yi gaba abinta. Ko.
Ko kaɗan Sumayya bata lamunci ƙazanta ba, ita za ta killace komai ta gyara, ko banza ta san tana da lada. To masu sauraro, a nan ne za mu tsaya ta cikin shirin Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. A madadin ni Aishatu Badamasi Ahmad da na karanta kuma shirin ya zo gare ku, tallafin Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV, fa'ida ta kowa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. Mun gode.